Ya haramta alfahsha wal munkar gabaki ɗaya, wal jafa da kuma fajirci, wal husumati da husuma. Dukkan mutum yana azumi ya wajaba a gare shi da ya nisanci waɗannan abubuwa. Wal mira da jayayya tsiya, ai ta musu ma malam, ai ta buga musu kan bal wancan Manchester United da Real Madrid da kaza da kaza da kaza, ko kuma da dan fim da ƴan wasa da ƴan mawaka, ai ta buga musu duk har lokacin ya kare. Ko kuma a ga wata mota sabuwa ko wata riga sabuwa ko wani sabon dressing, a zauna ai ta cacan baki saboda kai wannan kaza, abin da gaba ɗaya bai da wani amfani ga mutum. Dole mutum ya zama ya nisanci abubuwan nan gaba ɗayan su. Wasa ne, a'a hazayan wasa kaga yana cikin lago, mutum ya je ya ɗauko fim. Wasu suka tambayi wani malami wai menene hukunci wanda zai ɗauko Artoghrol ya saka gaba ɗaya Ramadan sai ya biye shi a kansa episodes guda 500, ya ɗauko zo ya sa a cikin Ramadan ya kalla, ya dinga bin kallo ai saboda abu, ko kuma a ɗauko Umar, fim ɗin Umar, ko a ɗauko fim musalsalat da diniya, wai wannan da shine za wannan na da cikin lahu yan uwa, yana cikin lahu wal lahu allahu wal lahu, saboda ba shine aka kirkiro azumi ba, shi yasa aka bautar da mu ga wannan azumin ba. Yana cikin alhadayan, yana cikin yasassun abubuwa da sokanci da sakarci. Dama ta samu mutum kuma ya tafi ya batta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hawa munbur ya ce amin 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 sau uku. Daga baya suka tambayi ya Rasulullahi, mun ji ka ce amin ba mu san, ya ce ai Jibril ne ya zo min ya ce duk wanda azumin Ramadan ya shigo, wata Ramadan ya shigo, ya shigo har ya fita bai wani aikin da Allah ya mai gafara ba, kai wannan tur da shi, Allah wadaransa, ya mai mummunan addu'a. Kuma Jibril ya ce in ce amin, kuma nace amin. Shugaban mala'iku yayi addu'a, shugaban annabawa yayi masa, ya ce masa amin. Ku ya kuke ganin wannan addu'ar? Dan haka kenan abin da ya kamata shine mu fuskanci abin da yake wajibin mu, tilawar alqur'ani, zikiri, sallah, a harda da sauransu, karatu na ilimi da addini. Wannan shine abin da zai amfani mutum domin a samu ƙarin imani. Wa yakuffa jawarihahu an jami'i shahawat. An gama da maganar harshe, to yanzu kuma gabbai, shi ma ya tsare dukkanin gabbansa an jami'i shahawat, daga dukkanin sha'awa, wal muharramat, da kuma dukkan abin da yake haram ne. Taba ce, wiwi ce, a'a takawa ne, gidan rawa ake zuwa, a'a duk wani abu da yake haram ba shi halatta a ga mutum da wannan azumin. Dama can ba haram ba ne ba. Yawwa, mun san garin nan akwai fitinar gaisawa da mata. Yanzu haka kawai kina tsaye wani kato zai turo miki hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la usafihu nisa, bana gaisawa da mata. Tare da marasa kunya za su ce ai shi ya ce ba yi, ai mu bai ce ba karmi ba, ko shi ya ce ba zai ba, dan haka ba mu ya ce karmi ba. Kaga wannan sa abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka, la usafihu nisa. Da haka da cikin azumi da wajen azumi dama waɗannan abubuwan duka haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Dan haka kar aje musu shi yafi. Mutum ya tsare dukkan gabansa, fa inna hadha sirru sawmi, domin wannan shine sirrin da ke cikin azumi, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya wajabta muku azumi kamar yadda ya wajabta shi ga waɗanda suka zo kafin ku, la'allakum tattaqun. Kun ga kenan ga sirrin nan, ƙarin takawa, samun ƙaruwar imani, ƙarin haɓakar imani shine abin da yake hikimar cikin azumi kenan. Ba wai mutum ya samu lokaci na shashancewa ba da bibiyan series, ba ma fim kaza, a series za a zo tili tili za a je a karbo a sa a jera, waɗannan din na Ramadana ne kawai, domin kawai sanda nake gama kallo shikenan za a kira sallah, shikenan wai yayi wayo. Allahul musta'an. Walidha qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, dan haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu tabbata gare shi ya ce man lam yada' qawla zur, duk wanda bai ƙyale ya sashen zance na ƙarya ba, qawla zur wal amala bihi, da kuma aiki da shi, falaysa lillahi hajatun min an yada'a aw fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Allah bai buƙata da ya ƙyale abincinsa ko ya bar abin shansa, tunda dai ba za ka iya ƙyale qawla zur wal amala bihi ba, ya sassun zantuka, zance na ƙarya, ƙarshe zance na zuƙi ta malle, ba za ka iya ƙyale shi ba, kuma kana azumi, to wannan ba a buƙatar ka daina cin abincinka ko ka daina shan abin shanka, ka je ka ci gaba da abin da kake kawai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza kana yawma sawmi ahadikum fala yarfuth wala yakhsab fala yaskhab wala yajhal fa in shatamahu ahadun aw qatala falyaqul inni imru'un sa'im aw inni sa'im. Wannan mun yi shi a can farko, dogon hadisi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi daga Allah madaukakin sarki a hadisul ilahi, yake cewa as-siyamu kullu amal ibn adama lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Yace a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana yawmu sawmi ahadikum, idan ɗayan ku ya kasance yana azumi, fala yarfuth wala yaskhab, kar wannan ɗayan naku ya kasance yayi arrafath. Mun ji arrafath yana ɗaukan waccan ma'ana ta aljima', takar mata ko kusantar matarsa ko saduwa da ita, kuma yana ɗaukan dukkan wani jin daɗi da miji ke yi da zai iya yi da matarsa. Wala yashab, kan nan kuma kar ya faɗa da kowa, wala yajhal, kar ya aiki irin na jahilci. Fa in shatamahu ahadun, inda wani zai zage shi, aw qatalahu, ko ya neme shi takale shi da faɗa, falyaqul inni sa'im, to ya ce masa ni azumi nake, ya ce masa azumi nake. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Shine idan wani ya zage shi ya ce azumi nake, li hadith Abi Hurairah sabiq, saboda hadisin Abi Hurairah wanda ya wuce. Fa yustahabbu liman shutima an yaqula li shatimihi fi sawmi, mustahabbi ne ga mutum wanda aka zage shi da ya juya ya kalli wanda ya zage shi ya ce masa inni sa'im, lallai ni azumi nake. Wa yustahabbu an yajhara biha, kuma mustahabbi ne ya faɗa a fili mutum ya ji, ya faɗe ta a fili, azumi nake, inni sa'im, shi ma zai ji kunya ai.
Wa yustahabbu an yajhara biha sawa'un kana sawmu faridatin aw sawmi naflin. Yace ya mustahabbi ne da ya faɗi haka a fili ko da azumin nafila ne ko kuma azumin na farilla. Alal mukhtari, akan magana wadda tafi daidai. Ibnu Taymiyya ne ya faɗi wannan magana. Kenan an yi saɓani, akwai wanda suke ganin wannan na azumin farilla ne kawai, wasu kuma suna ganin da farillan da nafilan duka zaka iya gaya wa mutum. Wasu kuma suna ganin idan kai haka a nafila ai kamar kayi riya ne, kana gaya masa kayi riya ne. An gane? Wa fi hadha fa'idatani. A wannan akwai fa'idoji guda biyu. Idan ka gaya masa cewa kana azumi, kana yin azumi, dan haka sai ya je ya ɗebi bala'in sai ya tafi wani wurin. Al'ula, fa'ida ta farko shine ilmu shatimi bi anna al-mashtum lam yatruk muqabalatahu illa li kaunihi sa'iman la li ajzihi. Yace shine ka sanar da wannan da yake zagin, wanda ya zage ka din, bi anna al-mashtuma, shi wanda ka zaga, lam yatruk muqabalatahu, ai bai tanka maka ba ne ba, wai ya fasa tanka maka ba ne ba, illa li kaunihi sa'iman, abin da ya hana shi tanka ma dan yana azumi ne, la li ajzihi, ba wai dan ya gaza ko ya kasa ko yana tsoron ka ba, ba tsoron ka yake ji ba, a azumin da yake ne ya saka. A fa'ida ta farko kenan. Fa'ida ta biyu kuma shine tazkiru shatimi bi anna sa'ima la yushatimu ahada, shine a tunawa wanda yake wannan zagin cewa shi fa mai azumi baya zagin kowa. Yawa, in bai sani ba ko bai san karatun ba ko bai je makaranta ba, to ka tuna masa ga yadda karatun yake, ai mai azumi baya zagi. Fa yakunu mutadamminan nahyahu an shatmi, sai wannan ya zamto dalili ne da zai sa shi ma ya fasa. Wannan na daga cikin abin da yasa waɗansu suke ganin dole sai a wajibi, domin azumin wajibi shine zai sa kana yi yana yi shi ma yana yi kowa yana yi. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen as-sunan. Za a iya fitarwa, inji Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa a cikin Fathul Bari, ya ce wa yustafadu min al-hadithaini, za a iya samun fa'ida daga waɗannan hadisai guda biyu. Wanne ne hadisi na farko? Man lam yada'a qawla zuri wal amal bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Hadisi na biyu kuma, idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab wala yajhal, fa in shatamahu ahadun aw qatala falyaqul inni sa'im. Ibn al-Qayyim ya ce za a iya samun fa'ida a cikin wannan hadisan guda biyu. Na farko shine cewa anna hadhihi al-ma'asi yazidu qabhuha fi siyam, cewa lallai asalin saban nan dama can yana da muni ko? Sai Ibn al-Qayyim, Ibn Hajar yake cewa to munin su yana karuwa idan Ramadana ya shigo, idan ana azumi, mutum yana halin azumi kuma ya fada waɗannan kurakurai, ma'ana laifin yana ƙara muni idan ya zamto tare da mutum akwai azumi. Wa annaha takhdishu fi salamati siyami, sannan tana kawo cikas wurin samun kuɓutar azumi. Rubbama iqtadat adam ath-thawbi aw ath-thawabi alayhi, kuma zai yi ta kai ta iya kaiwa cikas da za ta kawo ma har ta sa mutum ya zamto bai da ladan ko sisi. Kenan ya tashi ba komai, ya tashi ba komai a maho, ba lada babu kuma la'ada. Allah ya tsare. Wannan za a iya samun shi a cikin jallaji na 4 shafi na 140 na Fathul Bari.